Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadan. Watan alheri, watan arziki, watan ibada. Mai rabo shi ke rabauta a cikin wannan wata. Daga cikin abubuwan da suke masu muhimmanci da ya kamata a kula da su, suna da muhimmanci ƙwarai a wannan wata ko a waɗannan kwanaki, shine abin da ya shafi kula da wato ibada da neman daren Lailatul Qadri a cikin goma nan ta ƙarshe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da labari cewa wannan daren Lailatul Qadri ya fi ibadar wata 1000. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Mun saukar da Alkur'ani a daren Lailatul Qadri a cikin goman ƙarshe ɗin nan, wanda daren Lailatul Qadr ɗin nan Allah ya ce khairun min alfi shahr, ya fi ibadar shekara 1000. Idan ka dace da yin sallah a cikin daren Lailatul Qadr, kamar ka yi ibadar wata 1000. Wata 1000 nan masu lissafi suka ce sama da shekara 80. To me kake, wace ibada za ka yi Allah ya baka wannan? Su ashe ya kamata mu dage mu nemi wannan daren. Ana samun daren Lailatul Qadr ne ko dai 21 ko 22 ko 20 da afwan ko 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. A ciki Annabi ya ce a neme ta amara. To sunnan da Annabi ya sunnanta mana shine a raya da ran gabaki ɗayansu guda 10, dukkansu gaba ɗaya. Kowane dare ka tashi kai sallah. Riwaya ta zo an ce daren Lailatul Qadr daren 21, kamar yadda riwaya ta zo an ce yakan iya fadawa 23, kamar yadda riwaya ta zo an ce yakan iya fadawa 25. Riwayoyin da suka fi kowanne yawa, har ma aka samu wasu sahabbai da suka yi rantsuwa suka ce wallahi tallahi, suka yi rantsuwa suka ce daren Lailatul Qadr daren 27 ne. Ubayyu bin Ka'ab yana daga cikin wanda su kan sun yanke magana ma cewa daren Lailatul Qadr daren 27 ne confirm. To amma an samu riwaya da ke nuna cewa za a iya samun ta a daren 29. To don magance wannan saɓani sai kai ƙoƙari kai ibada a cikin daren gabaki ɗaya. Kaga dai ko ina ne ma dai ta faɗa maka. Kuma yana daga cikin abubuwan da ake so a yawaita yin addu'a, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, kai mai afuwa ne, kana son afuwa kuma kai mana afuwa. Ya ku bayan Allah, kun sani cewa lallai lallai muna buƙatar Allah ya yafe mana. Ubangiji Allah, ka yafe mana, kai mana afuwa.